ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهنك والسلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan ɗakin taro a wannan maraice na Asabar, in ban kuskure ba 21 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma ina kyauta zaton shine daidai da 19 ga watan huɗu a shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu don tunatarwa da nasiha don munasabar ƙaruwar aure da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, wato Malam Uthman Abdullahi. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da aure, wanda muke masa fata da addu'a irin wacce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi wa sahabbansa idan sun samu ƙaruwa ta aure, wato ita ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya maka albarka, ya sanya maka alkhairi, sannan kuma ya haɗa tsakaninka da abokiyar zamanka bisa ga dukkanin alkhairi, ya tsare kuma dukkanin sharri. To da farko mu sani ita rayuwa ma ga baki ɗayanta ba sai aure ba, ibada ce. Kuma ba wanda yake cin ribar rayuwar duniya sai wanda ya ɗauke ta a matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bata na cewa ita ɗin ibada ce. Duk abin da ɗan adam zai gudanar a wannan rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara masa, kuma ya tanadar masa, kuma ya yi masa nuni na yadda zai aiwatar da wannan rayuwa don ya zama ya ci riba. Domin ita wannan duniya da muke ganin ta ga baki ɗaya ba ita ce ƙololuwa ba, ita gada ce da ake tsallakewa don aje ga wani waje. Shi yasa magabata sukan ce a duniya mazra'atul akhirah, ita duniya gonar lahira ce. Idan ka ji an ce gona, inda ake noma, a yi maimai, a yi shuka, a yi girbi, wanda ita gona ana riƙarta ne don a cimma buƙata, amma ba wai ita ce ƙashin bayan abin nema ɗin ba. Mutum ne yana son ya samu hatsi, ko yana son ya samu abinci, ko yana son ya samu albarkatun noma, da aka sai ya riƙi gona don cimma wannan buƙatar tasa. To haka nan ma dukkanin mai hankali da tunani ya san ƙololuwar madarar da matuƙar shine lahira. To amma kuma ba zai yiwu ba ka isa ga lahira dole sai ka biyo ta duniya. Da haka ita duniyar kamar gada ce da za ka taka, ka tsallaka, ka haye zuwa ga lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa al-Imam an-Nawawi a cikin littafin Riyadus Salihin lokacin da ya zo yin shimfiɗa da muƙaddima, sai ya kawo wani baiti na azanci, sai ya ce inna lillahi ibadan futana dallaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Allah yana da bayi masu hangen nesa da tunani da kaifin hankali. Ɗallaƙud duniya, sun yi wa duniya saki uku faufau, wa khaful fitana, saboda tsoron fitintunin da ke cikinta. Nazaru fiha, sun yi duba na tsanaki game da duniya da abin da take kunshe da shi. Falamma alimu, a ƙarshe sai suka fita da ilimin sanin cewa annaha laysa lihayyin watana, duniya ba gidan zama bace ga dukkan wani mai rai.
To tunda suka gano haka, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki duniyar kamar wani rami ne ko kwazazzabo ko kududdufi ko rafi ko zaza, wajen da dole mutum zai tsallake shi don ya ci gaba da tafiya. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kuma sai suka riƙe ayyuka na ƙware suka zamo su ne kwale-kwalen da za su shiga su hau don su ƙetare wannan ramin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana dan me ya halicce mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta, in ji Allah. Kalmar illa liya'budun ai illa li ibadati. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan bautata. Daka duk wani wanda ka gani a duniya, namiji ko mace, mutum ko aljani, abin da ya kawo mu wannan duniya shine mu bauta wa Allah. Wanda mafi girman wannan bauta da ginshikinta shine tauhidi. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce illa liya'budun ai illa liyuwahhidun. Allah ya halicce mu ne dan ya tabbatar da tauhidi, kaɗaitakarsa shi kaɗai, kuma dan mu zo mu tabbatar da wannan manufar wacce ita ce manufar da Allah Maɗaukakin sarki yake so. To da haka a sani na Ubangiji da rahamarsa da jin kansa, ya san cewa ɗan adam yana da waɗansu abubuwa wanda suke tattare da shi bisa ga halittar da aka yi masa, wanda waɗannan abubuwa ba za su bar shi zuwa ga abin da ake so ba sai idan ya samu kwaɓuwa daga su kuma ya samu sararawa daga dukkan nauyaye-nauyaye. Ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki bai yi shi don ya rayu shi kaɗai ba. Ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi daga iyaye, kuma shi ma zai hayayyafa da dangi da ‘yan uwa da surukai. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Ubangiji shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa, faja'alahu ya sanya shi nasaban wa sihran, yana da dangantaka kuma yana yin surukuta. Sai Allah ya ce wa kana rabbuka qadiran, lallai Ubangiji mai iko ne. Lallai ɗan adam ba zai samu natsuwa ba in ya kasance shi kaɗai ne a rayuwa, namiji yake ko mace. Shi yasa za mu ga ko namiji ya aure ko kai ya aure sai ya yi alaƙa da mace, ko mace ta yi aure ko kar ta yi aure sai ta yi alaƙa da namiji. To amma dan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mana dukkanin wani abu wanda yake na damuwa tattare da mu dangane da yin wasu alaƙoƙin da addini bai yarda da su ba ko suka saba wa ƙa'ida, to shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana tafarkin rayuwa, ya bayyana mana abubuwan da suke na halal, kuma ya sanya mana natsuwa da gamsuwa da su. Sannan ya sanya mana abubuwa na haram, kuma ya sanya mana bisa ga kyakkyawar ɗabi'a mu ji muna ƙyamatar su. Ko babu aya babu hadisi, duk abin da yake haramun ne zaka ji in dai kana da lafiyayyar ɗabi'a ba ka son sa. To ballantana kuma ga aya ga hadisai waɗanda suka yi bayani akan haka. Hakanan ko babu aya ko babu hadisi, dukkanin abin da yake na halal ne zaka ji baka kyamatarsa, zaka ji kana son sa, ya dace da ɗabi'arka. To ballantana kuma ga ayoyi ga hadisai waɗanda suke daɗa taimaka maka wajen ka fahimci haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam kuma ya sanya shi a aljanna. A aljanna akwai komai da ɗan adam yake buƙata na jin daɗi da more rayuwa, babu wani abu sunansa matsala a cikin aljanna. Amma tare da haka aljanna bata cika ba sai da aka yi wa Annabi Adamu abokiyar zama. Kuma Allah ya ta gaya mana daga cikin hikimar da ya sa muka halicci mace muka haɗa ta da namiji shine don ya samu natsuwar zuciya, ya samu kwanciyar hankali. Shi yasa in za ka samu duk wani abin da kake nema a duniya, in ba ka da mace to ba ka da natsuwa, kuma musamman macen ta zamo mace ta gari.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah shi ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adam, kuma sannan ya halitta wa wannan rai ƙwaya ɗayan Adamu kenan matarsa ita ce Nana Hawwa'u. Sai Allah ya ce liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa. A wata ayar ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna girman Allah da isarsa da buwayarsa, ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya kuma ya sanya wa wannan ran matatta daga gare ta, sai ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa zuwa ga matayenku. Kenan wannan yana nuna mana ibadar da dan ita aka halicce mu, wanda a cikin ayoyi da hadisai masu tarin yawa sun tabbatar da cewa ba za ta yi ba sai da nutsuwa. To dan a samar mana da wannan natsuwan ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mana mata, su ma kuma matan aka halatta musu mu, domin an halicci mace ce dan namiji kamar yadda shi ma namijin kuma an halicce shi ne dan mace. Manufar shine kowa ya samu natsuwa daga cikin ɓangarorin guda biyu domin ya ida wannan manufa wacce dan ita Allah ya halicce shi, ita ce manufa ta ibada. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cikin hadisi, ad-dunya kulluha mata. Duniya dukkaninta cike take da kayan alatu, kayan jin daɗi, kayan more rayuwa. Sai annabi ya ce wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Amma abin da yafi komai jin daɗi da more rayuwa ga ɗa namiji shine ya Allah ya azurta shi da mace ta gari. To haka nan ma bisa ga ɗariƙar ƙiyasi, bisa ga ƙa'idar annisa'u shaqa'iqur rijal, to ita ma mace duk wani abin da take takama da shi na kayan alatu da more rayuwa bata more ba sai in ta samu namiji nagari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wace ce mace ta gari ga namiji, kamar yadda Qur'ani ma yayi ishara zuwa ga haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Matan ƙwarai, mata nagari, qanitatun su ne masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil ghaibi masu riƙe amanar gaibu. Malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da qanitat masu biyayya, ana nufin biyayyar mace ga mijinta, domin lafazin qunut ma'anarsa shine da'a, to amma ya danganta da a ina ya zo. Idan kunuti ya zo a maganar Allah da bayinsa, to ana nufin biyayyar bawa ga mahaliccinsa, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ballahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Da halitta sama da ƙasa ta Allah ce, kuma duk mai yi masa da'a ce. Kamar faɗin Allah, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman sallar la'asar, sannan ku tsayu ga Allah kuna masu yi masa biyayya. To da haka malamai suka ce idan ku maganar kunuti ta zo akan sha'anin auratayya, to a nan ana nufin biyayyar mace ga mijinta. Shi yasa za mu ga a cikin suratul nisa, wanda sura ce da take magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen mata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo bayani akan nagartan mace, wanda mace ba ta zamowa cikakkiyar tagari sai ta zamo mai biyayya ga mijinta. Abin nufi, ko da ta kasance mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma dolen dole sai an samu tana biyayya ga mijinta, sannan ne biyayyar ta ga Allah da biyayyar ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zamo cikakkiyar biyayya. Kamar ɗa ne, duk ibadarsa idan baya biyayya ga iyayensa ba a ce da shi ɗa na gari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana mu bi iyayenmu domin mu zamo cikakkun nagartattu. Manzon Allah ma ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye, to haka nan fishin Allah ga ɗa yana cikin fishin iyaye. To.
To da haka mace ba ta zamowa mace ta gari sai ta zamo mai biyayya ga mijinta. Duk inda musulunci ya ce wani ya bi wani in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ka'idar shine idan bai umarce ka da saɓan Allah ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki bai yadda ba ka bi wani wanda ya ce ka saɓa wa Allah. Mu dubi iyaye da girman haƙƙin da suke da shi akan ƴaƴaye, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka ce da kai ka saba wa Allah, to kar ka bi su a nan. La da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce biyayyar mace, nagartacciyar mace ita ce wacce take mai biyayya ga mijinta, kuma ita ce mafi girman arzikin da ɗa namiji yake mora a duniya. Annabi ya ce man idza nazarta ilaiha sarratka, matar da idan miji ya kalle ta za ta faranta masa rai. Malamai suka ce wannan ya nuna kenan ba ƙazama ba ce, mai kula da gyaran jikinta ne, mai kula da kwalliya ce. Domin ba yadda za a yi mutum ya kalli ƙazanta kuma ya farin ciki, ba yadda za a yi mutum ya kalli abin da yake mara kyau da ado kuma hakan ya faranta masa rai. Da haka ƙarƙashin wannan malamai suka fitar da bayanai da yawa na hikima wanda suke nuna iyaye mata su kula da tsaftar jikinsu da kuma duk abin da idandunan mazajensu suke kaiwa zuwa gare shi, nasu ko na kewayensu. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza amartaha ata'atka, mace ta gari ita ce wacce idan miji ya ba ta umarni za ta yi masa da'a. Masu hikima suna cewa farkon abin da ake a cuci mace a duniya shine a nuna mata ta raina namiji. Duk wanda zai cuci mace farkon abin da yake fara mata kenan a duniya. Yo waye wani namiji? Ai shi ma kamar ke ne, ai duk abin da mace namiji zai mace ma za ta iya yi ko ma ta yi fiye da haka. To duk wanda ya ɗora mace akan wannan nasihar ko a wannan maganar ta shirme da shashanci, so yake ya kai ta ya baro ta. To sannan yana daga cikin cutar da za a yi wa mace shine a ce da ita tsaya da ƙafarki. Ita mace 'yar gata ce a musulunci, tunda Allah ya yi ta 'yar a ɗauke ta ce, ba 'yar ta tsaya da ƙafarta ba ce. Lokacin da take yarinya, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a tsare rayuwarta, ya hana a kashe ta irin yadda ake yi a lokacin jahiliya, ya ce a bata gado wanda da ba a bata, ya ce a daina tirsasa ta ta ƙarfin tsiya a yi mata auren dole, wanda ayoyi birjik a cikin Alƙur'ani sun yi maganganu akan waɗannan abubuwa. To sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ce hatta a ranar lahira sai mun yi hisabi ga iyayen da suke kashe 'ya'ya mata, wanda hakan ya faru a tarihin duniya a baya a zamanin jahiliya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadhihi albanat manubtuliya bi shay'in minhun fa ahsana ilaihin kunna lahu sitran minan nar. Su 'ya'ya mata da kuke gani, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi su a matsayin kyauta, ya kyautata musu, to za su zame masa tsari daga shiga wuta. Wanda wannan daraja ce ga 'ya'ya mata wanda ba a faɗe ta ba ga ɗa namiji, tare da cewa tarbiyyar ɗa namiji ma wajibi ce akan iyaye, amma musulunci bai ce ba in ka tarbiyyanci ɗa namiji zai zame maka shamaki daga shiga wuta, amma sai aka ce in ka tarbiyyanci 'ya mace za ta zame maka shamaki daga shiga wuta. To kaga wannan yana nuna maka daraja da musulunci ya bayar ta fuskar kulawar iyaye ga 'ya'ya mata. To sannan lokacin da mace ta bar hannun iyayenta, wanda za ta faɗa hannunsa shine wa? Mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta jan kunnen maza akan kula da haƙƙin mata, ya ta jan kunnen maza akan kada su cuci mata. Kuma manzon Allah ya nuna fifiko na ɗa namiji ma baya tabbata sai ta hanyar kyautata wa iyalinsa. Annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Fiyayyenku shine wanda ya fi kyautata wa iyalansa, ni kuma na fi ku kyautata wa iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da kuɗin da mutane suke kashewa, ina suka fi samun lada in sun kashe kuɗi. Dinaran anfaqtahu fil masakin, dinaran anfaqtahu fil raqaba, dinaran anfaqtahu fi sabilillah, ayyu zalika afdal? Kuɗin da ka kashe wajen taimakon talakawa, kuɗin da ka kashe wajen hidimar addini, kuɗin da ka kashe wajen taimakon marayu. Aka tambayi manzon Allah wanne ne yafi? Sai ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Fiyayyen kwabo da taro da sisi da namiji yake kashewa ya samu mafi gwaɓin lada shine taro da sisin da ka kashewa matarka. Wannan yana nuna mana irin yadda musulunci ya danka amanar mata a hannun maza bayan fitarsu daga hannun iyayensu. Shi yasa akwai tattaunawa ta ilimi wanda sau da dama idan an faɗa takan motsa hazo, kuma wani lokaci motsa hazon da take yi ba wai don ba a fahimce ta ba ne, saboda son zuciya ne. Irin abin da malamai suke kira da muwazana ko muƙarana, gwajejeniya tsakanin haƙƙi na mace akan mijinta da kuma haƙƙi na uwa akan ɗanta. Ba fa haƙƙin biyayya ba, haƙƙin kulawa ta fuskar kashe kuɗi. Ko shakka babu malaman musulunci sun tafi akan cewa in dai haƙƙi ne na kuɗi, na ciyarwa, na tufatarwa, na ba da wajen zama, to mata ta fi mahaifiya shi akan miji. Mana ga wani yana da mahaifiyarsa kuma yana da matarsa kuma yana da ₦10, wa zai bawa wa zai hana, mahaifiyarsa ko matarsa? Kuma a lokacin da mahaifiyarsa fa tana da miji, kuma ta yi ma tana da wasu 'ya'yan ban da shi. To ko shakka babu wannan ₦10 matarka ta fi cancantar ta sama da mahaifiyarka. Domin a ƙa'ida ta addini, ita kowace mace da ka sani, farkon wanda haƙƙin ciyar da ita da shayar da ita da tufatar da ita da komai da komai nata ya rataya a wuyansa shine mijinta. Shine Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhin wa in kunna ulati hamlin fa'anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya dora wa 'ya'ya maza musamman magidanta haƙƙin kula da iyalansu sama da dukkanin wani haƙƙi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wani sahabi Muawiya ibn Hakam al-Qushairi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqu mar'ati ahadina alai, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imt, lalle in ka cika bata ta ci, wa taksuwaha idza tasait, lalle in ka tufata to ita ma ka tufatar da ita. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne dangane da abin da ka iya kaiwa ya komo na saɓani. Duk abin da mace za ta yi maka na ɓata maka rai a matsayinka na namiji, akwai abubuwan da ba a yadda kai mata ba. Idan kai ka ƙetare iyakarka, kowane irin laifi ta yi maka, banda zagi, zagi na Allah wadai Allah ya tsine. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tuqabbih, kar ka muzanta ta. Larabawa suna da wata al'ada in sun tashi zagin mutum su ce qabbaha Allahu wajhak, Allah ya muna na fuskarka. To manzo Allah ya ce kar ka yi wa matarka haka, kar ka faɗi wani aibin ta ka soke ta da shi, domin idan kai haka ka gama karya mata lago, ka gama zubar mata da ƙarfin gwiwa da take da shi, kuma ka gama tozarta ta. To sannan manzo Allah ya ce wala tadribil wajh, duk yadda zaka kai ga cewa zaka daki matarka in ta kama, tunda musulunci yayi izini da ka'idoji, to amma banda dukan fuska, banda mari. To duk idan muka dubi wannan za mu ga haƙƙi ne da girmamawa da mutuntawa da musulunci yayi ta cewa a yi wa mace.
To sannan wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mahaifi da mahaifiya wane ne ya fi cancantar a kyautatawa? Domin ƙur'ani ya yi ta cewa a kyautatawa iyaye, a kyautatawa iyaye. Wani zai iya fahimtar cewa kamar ana nufin a raba wa iyayen nan haƙƙi ne 50-50, uwa a bata 50, uba a bashi 50, wanda kuma ba haka ba ne. Domin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke daɗa fito da ma'anar ƙur'ani dan a fahimta, tare da cewa shi kansa alƙur'ani ya yi ishara akan abin da ke nuna mahaifiya mace kenan ta ɗari mahaifi namiji girman haƙƙi. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce abu iyaye biyu a lokaci guda, kuma sai ya ɗauko hidimar uwa sai ya yi nuni a kanta. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu, sai ya ce wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai. Mun ce ɗan adam ya kyautata wa iyayensa, sai Allah ya ce uwarsa kuma ta ɗauki cikinsa rauni akan rauni, kuma ta shayar da shi har ta yaye shi a cikin shekara 2. Wannan ko ba komai yana nuni ne akan girman haƙƙin uwa mace ɗoriya akan na namiji. A wata ayar ya ce wa wasainal insani biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da wannan yake nunawa, uwa ɗawainiyar da ta yi wa ɗa ya ɗari ɗawainiyar da uba ya yi wa ɗa. Don haka ko da wannan ma ya isa ya nuna wa mai hankali cewa uwa za ta ɗari uba ta fuskar haƙƙi. Ya ce domin ɗawainiyar uba ɗawainiya ce ta kuɗi, ba a bar a raina ba, amma ɗawainiyar uwa ɗawainiya ce ta salwantar da rayuwa. Yau sau da dama za ka ga an nuna maka yaro a ce maka wannan a wajen haihuwarsa uwarsa ta mutu. Ya ce amma baka taɓa jin ba an ce wane ya mutu sanadiyar matarsa ta haihu, ko wane ya kasa cin abinci saboda matarsa tana da ciki yana ta zubar da yawo, ko zuciyarsa tana tashi saboda matarsa tana da ciki. Kaga duk wannan ɗawainiyar ta iyaye mata ce. To wannan yana nuna mana daraja da martaba da iyaye mata suke da shi. Shi yasa da wannan sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati, waye daga cikin mutane ya fi cancanta in fi kyautatawa? Sai manzo Allah ya ce ummuk ummuk ummuk, mahaifiyarka, sai da ya faɗa sau uku, sannan ya ce thumma abak, sannan sai mahaifinka. To wannan yana nuna mana irin yadda musulunci ya gatanta wa iyaye mata, ba dan komai ba sai dan ƙimarsu da darajarsu da martabarsu. To duk wanda ya zo ya nuna wa mace cewa ta sauka daga koyarwar addinin musulunci, ita ma ai ta isa, ita ma ai kaza kaza, ai musulunci ya danne mata haƙƙi ne, ai to so ake a cuce ta. Ƙima da daraja da martabar ɗiya mace tana cikin zaman gidan aure. Duk mace mai hankali da tunani ko 'yar waye a duniya ta fi taƙama da a nuna gidan mijinta sama da a nuna gidansu. Gidanku sai dai a ce gidanku, amma gidan mijinki ana iya cewa gidanki ko ba sisin kwabanki a cikin gidan. Akwai wani babanmu, Allah ya ji kansa da rahama, mutum ne mai barkwanci, ma'aikacin gwamnati ne, ya yi tsawon aikin gwamnati, yana ta aje kuɗinsa da taro da sisi yana asusu, shine adashi can, shine taro can, har Allah ya nufe shi da kammala gina gidansa. Bayan ya kammala gidan ya tare, wata rana yana zaune a ƙofar gida, sai ga wata mata ta zo, ƙawan matarsa ce, ta zo gidan ne don ta yi wa matarsa ala sanya alheri na an tare a sabon gida. To bata san gidan ba, da ta zo tana tambaya a ƙofar gida sai ta ga wani yaro, sai ta ce kai da Allah nan ne gidan wance? Ta faɗi sunan matar. To shi kuma kawai sai ya ji zuciyarsa ta zo nan, ya san babu ko sisin wannan matar tasa a gidan, kuɗinsa ne, amma an ce gidanta. Sai da ya bari sai da ita baƙuwar ta shiga gidan, sai ya biyo ta, yana biyo ta ya shigo gida yana huci, ya ce ke kika ce gidanki ne? To gidana ne, ba gidanta ba ne, gidana ne, ba ko sisinta. To ita ma da yake ta san halinsa sai ta fashe da dariya, sai ta ce oho, gidan da a ce babu ni a cikinsa kai ma ba za ka iya zama ba. To wannan yana daga cikin daraja da martabar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mace. Shi yasa malamai suka ce Idan kuka kalli kisar Annabi Adamu da Hawwa, kafin Hawwa'u ta zama matar Adamu, me ta fara zama a gare shi? Yassa. Amma babu inda a Ƙur'ani Allah ya ce Hawwa'u ‘yar Adamu, sai dai ya ce da ita ne matarsa, saboda title ɗin mata ya fi title ɗin ‘ya, ko da ‘yar sarki ce, kuma ko da mijinta talaka ne. Mace mai hankali da wayo ta fi tunƙaho da ta ce ga mijinta ya sai mata sama da ta ce ga babanta ya sai mata. Shi yasa za ku ga mata masu wayo idan suna so su nuna isassu a cikin mata 'yan uwansu, sai su yi wa kansu da kansu abu, sai su ce mijinsu ne ya musu. Wani lokaci ko da mijin bai ma san da abin ba, saboda darajar mace tana cikin me? Tana cikin aure, kuma tana gidan mijinta. Macen da za ta san wannan ita ce macen da ta yi aure, la'alla ko auren ya mutu ko mijin ya rasu, ta dawo zaman gidansu. To ita ce za ta gane bambancin ashe gidan miji ya fi gidan me? Ya fi gidan uba. Ko gidan uban nan ko sarki ne, kuma ko mijin nan talaka ne. Ƙaramin misali shine a gidan mijinki ke kike yin yadda kike so, irin abin da ake cewa yadda kika dama haka za a sha. Amma a gidanku sai yadda aka yi da ke. Da yawa daga cikin mata waɗanda suka gamu da matsalar aure ko waɗanda mazansu suka mutu suka dawo zaman gidansu, matsalar farko da suke fara fuskanta a rayuwa ba matsalar kayan masarufi ba ne ko sabulun wanka ko turaren shafawa, wata ta wuce wannan a rayuwa. Amma matsalar farko da mace take fara tuna miji, ta yi nadama, ta yi da na sani, shine idan an zo raba albarkacin gida. Za ku ga wata uwar ta fara kishi da ‘yarta, ba za ta taɓa yadda ki shiga kicin ki zuba abinci da kanki ba, ai ba gidanki ba ne. Ba za ta yadda ki rinka shigan mata suto ba, ba za ta yadda kuɗin cefane ya dawo hannunki ba, a'a, saboda wannan ita ce sarautar ‘ya mace. To da haka duk mace mai hankali da tunani da hangen nesa, da duk iyaye masu hankali da tunani da hangen nesa, kullum abin da suke nuna wa ‘ya'yayensu mata, ku kula da gidan aurenku, nan ce aljannarku, nan ce natsuwarku, nan ce kwanciyar hankalinku, nan ce masarautarku. Duk macen da ta lalata gidan aurenta, to kamar ta lalata jin daɗinta ne a rayuwa. Da haka iyaye mata masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya girmama ku, ya mutunta ku, ya kimanta ku, ya ɗauki natsuwar duniya ga baki ɗaya ya danƙa ta a hannunku. Duk mutumin da ka gan shi tsaf-tsaf, to ka tabbatar da cewa gidansa akwai macen da ta san kanta. Duk namijin da ka gan shi a firgice, to ba laifinsa ba ne, laifin matarsa ne. Ina faɗar wannan ina nanatawa sau da dama a irin wannan munasaba. Wani abokina ne yake bani labari, ya ce lokacin da ya auri matarsa ta biyu, ba ta farko ba, ta biyu, ba daɗewa sai ya fara neman aure, zai ƙara mata ta uku. Sai ya zo gidansu ya tadda mahaifiyarsa da abokiyar zaman mahaifiyar suna zaune a tsakar gida, sai ya gaishe su, sai yake gaya musu cewa to fa shi zai ƙara aure. Sai mahaifiyarsa ta fara faɗa, yaushe kai mata ta biyun har zaka ce zaka yi ta uku? Abokiyar zaman mahaifiyarsa sai ta kalle shi sama da ƙasa kawai, sai ta kau da kai, bata ce komai ba, sai ta ƙyale. Sai da ya tashi ya fita, sai ita abokiyar zaman mahaifiyarsa sai ta ce da mahaifiyarsa, ki bar shi ya aurensa, har yanzu bai auri ba. Wata magana ta manya masu hikima, ta ce har yanzu bai auri ba. Ya mace mutum da matarsa ɗaya da matarsa biyu ka ce bai auri ba? Ya ce a ƙarshe ka san abin da ta kalla kawai, sai ta ga farcen ƙafarsa ba a yanke ba, zaƙo-zaƙo kamar mai kiwon raƙumi. Sai ta ce wannan bai auri ba. Ma'ana shi namiji kyakkyawan natsuwarsa ita take bayyana wace ce matarsa a gida. Kamalarsa a fili ita take nuna matar da take zaune a gidansa. Amma ka ga namiji a birkice, Riga daban, wando daban, hula daban, takalmi daban, bai taje kai ba, bai yi aski ba, bai yanke farce ba. To wannan ko matansa huɗu ne, taron tsintsiya ba shara ya tara a gidan, ba su san kansu ba. Domin har yanzu bai samu macen da Allah Maɗaukakin sarki ya kira da sunan mace ba, wacce take aiki na macen da ta san kanta a gidan aure, shine aiki na bawa ɗa namiji natsuwa. Shi yasa wani daga cikin Larabawa yake faɗa: "Utawifu ma utawifu thumma awi ila baitin qa'idatuhu luka'u." Yace zan je duk in gama kwaramniyar rayuwa, amma fargabata shine idan an ce mun lokacin dawowa gida yayi. Mu maza muna iya gane a waje yaya matar wane take. Duk namijin da kaga ana zaman majalisa da shi, idan an kusa gama hira sai ballo wani sabon labari, baya so a ƙare, to gida ne baya so ya je, tsoron gidan yake yi. Duk namijin da kaga yana da wata majalisa ta dindindin a waje, to har yanzu gidansa bai samu abin da yake so ba. Duk namijin da kaga yana yawon restauran cin abinci, mu dai a al'adarmu ba a wasu ƙasashe ba, to akwai matsala a gidansa. Da haka ke a matsayinki na mace dole ne ki iya mallake mijinki ta fuskar hirarsa, ya zama baya son wata hira sai taki, ya zama hirar da yake yi da ke tafi gamsar da shi sama da kowace iriyar hira. Ki kula, ki kalli mijinki da kyau. Idan mai son labari ne, ko baki iya labarai ba ki koya, ki sai Magana Jari, ki sai Ruwan Bagaja, duk waɗannan littattafan da ake koyo labarai na ɗebe kewa, na sa dariya, na sa nishaɗi, to ki iya masa wannan. To sannan kuma lallai ne ki koyi dabaru na abinci iri daban-daban. Abin da da yawa daga cikin iyaye a yau suka bar 'ya'ya mata ba sa koya musu, wanda sai kaga wai an koma a kan titi ake koyo. Wai 'yar Bahaushe ko 'yar arewacin Najeriya, Hausa Fulani, a ce wai sai ta yi aure wai take siyan littattafan koyon girke-girke. Haba, yanzu a gidanku kin taɓa ganin wanda ya koya wa babanki ɗan wake? Kin taɓa ganin wanda ya koya wa mahaifiyarki alkubus? Kin taɓa ganin wanda ya koya mata tuwon dawa miyar kuka? Ai irin waɗannan abubuwan wai har mace a ce tana jiran a koya mata. To gaskiya waɗanda suka yi mata tarbiyya sai dai mu ce da su Allah saka da alkhairi, amma dai an bar rina a kaba. To ballantana kuma waɗansu abubuwa na a ce wai maganar da za a tari miji da ita. Iyayenmu duk a da sun koyi wannan ne bisa ga ɗabi'a, bisa ga saliƙa, bisa ga al'ada. Haka ta tashi ta ga mahaifiyarta tana tarban mahaifinta, haka ta tashi ta ga da safe mahaifiyarta tana gaida mahaifinta, ba tare da an wa mahaifiyarta timetable ɗin abinci ba, amma tana iya gane a satin nan an ci ɗan wake, to bai kamata a sake maimaita ɗan wake ba, ya kuma kamata a ci dambu, da ire-iren waɗannan abubuwa. To amma matsalar da muka samu shine, matsalar da muka samu, abu ya zo ya tadda zamani. Yaranmu suna rayuwa ne ga baki ɗayanta totally a waje. Yarinya tun tana ƴar ƙarama an kai ta playgroup, tana karatu tun safe sai yamma za a je a ɗauko ta. Ta shiga secondary tana haɗawa har da prep, sai yamma za ta dawo gida. Ta shiga tertiary institution haka. Lokutan da ya kamata ta gina rayuwarta ko ta ga yadda ake gina rayuwar gida, ita duk bata yi su a gidan ba, a waje ta yi su. To amma tare da haka masu hikima sun ce a cikin ido ake tsawuriya. Ma'ana ko da a ce haka zamani ya zo da mu na rayuwar mata yau ta fito da su waje, to amma duk da haka kar su manta su asali 'yan gida ne. Bahaushe ya ce mata in ba ku ba gida, in kun yi yawa gida gyaruwa yake ba ɓaci yake ba. Gida ko aljanna ce baya cika sai da mace. Shi yasa malamai masu hikima suka ce duk inda Allah zai kururuta aljanna za ku ga a ƙarshe sai ya cike da maganar mata, saboda ko aljanna bata cika aljanna ba sai da aka samu me mata a cikinta. Amma matan waɗanne iri? Waɗanda Allah ya sifanta a aljanna, masu kama kaza, masu kamewa, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan auratayya.
Wannan ango wato Malam Usman Abdallah, ka sani Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka amana mai nauyi. Amanar kula da mutum ba ƙaramar amana ba ce. Kai ne farin cikin matarka, kai ne kula da cinta da shanta da tufafinta da lafiyarta, uwa uba kai ne mai kula da addininta. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ubangiji ya ce ku tsare kanku da iyalanku wuta, kuma ku umarci iyalanku da sallah, kuma ku yi haƙuri da sallah. Umarni da sallah yana farawa tun daga koya mata tsarki, alwala, har abin da zai biyo baya. Ba kawai lokacin sallah yayi baka ce tashi ki sallah, wannan ba shine umarni da sallah ba, domin ba daga nan umarni da sallah ya fara ba. Da zarar namiji ya auri mace, dole ne ya bincika ta, ya tabbatar da ta san tsarki, ta san alwala. In bata sani ba ya koya mata. Yanzu wannan nauyin ya sauka daga kan iyayenta ya dawo kansa. In an je lahira kai Allah zai tambaya game da wannan. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ke kuma baiwar Allah amarya kenan, ki tsare wa mijinki sirrinsa, ki tsare wa mijinki zumuncinsa. Duk wanda aka ce wani ɗan uwan miji ne, musamman uwa uba iyaye, to a mutunta su. Da yawa daga cikin mata suna nufin idan suna ɗaukar in sun auri namiji kawai emtinsa suka aura. A'a, lokacin da kika auri namiji, duk wani abu da yake alaƙa da shi ke ma kin shiga wannan alƙawarin. Haƙƙinsa ne bi iyayensa, ke ma yanzu iyayenki ne, dole ki musu biyayya, kamar yadda shi ma dole ya mutunta naki iyayen kuma ya musu biyayya. Haƙƙinsa ne ya zumunci da ƴan uwansa, yanzu ƴan uwansa ƴan uwanki ne, dole ki zumunci da su. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake sa da yawa daga cikin mata suke rusa gidan aurensu, a madadin ya zame musu gidan jin daɗi, ya zame musu wutar jahannamar duniya. Allah ya tsare mu, Allah ya ba da zuri'a tayyiba. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan aure ya zamo abin misali kuma ya zamo abin alfahari. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, kuma Allah ya sa ya zamo aure ne wanda daga duniya har lahira, ma'ana mutuka raba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.